Waali jam?
Sannu fa.
Sannu use.
Eh, sannu dai. Yawwa.
Waali jam, jubbu jam, ki daina kuka sai wata rana.
Ai.
Afuwan ku dai.
Hannu ma jaɓɓama. Hannu. Hannu da dawowa.
Har kin dawo kenan.
Wallahi.
Ai, bari in ɗaura canu ko?
To. To.
Yawwa.
Hannu da hanya. Hannu malam. Hannu.
Rai.
Malam. Wato malam, a gaskiya akwai abin da yake damuna game da Shatu. Kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi a cikin zuciyana.
Rahi.
Dun Allah baki kaɗai. Kullum da ci yake a zuciya na, da ci nake taci. Wai, cin Rahai, na sheba? Hai shikin samarin da ke zuwa wurin ci, hai baki ga wani wanda hankalinsu bai zo ɗai?
Eh to, a gaskiya sai yaron nan ɗan gidan Malam Jauro.
Wai, Jibrila?
Waru, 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 waru mana e fillo. Juyo mana e fillo, fillo. Aha. To kai. Aha.
Yari, yari, yari.
Aha.
Waru, waru, waru.
Yari fillo.
Aha. Wani jam juyo mana yar fillo.
A kai na ga ƙwariyar nono.
Rigani ma zan ji na bi ku da shanu niki.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo.
Wani jam menene ɗan yaro?
A je ƙwariyar ki mu sha nono.
Ni dai zanar ga kabar na a daji nake.
Ni burina in same ki. Gidan ku siyar dan auren ki. ‘Ya'yana sun yi kamannin ki. Daga ranar na girma ‘yar filla gidana na ka.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo.
Yau ka same ni tsakar hanya. Fulful da abun akwai kunya. Soyayya a raina na niyya. Dama dai kai baya tallan nono na ka. Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo. Yar filla ki yi mina alfarma. Da ganin ki gidan ku akwai kima. Diyar manya ni zan nema. Soyayya ban dama gonar ƙauna niki.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo.
Yan samari yau ka ruɗe. Lafazin ka da daɗi ya jale. Soyayya a dutse ta yi gini. Duk tunani na rauni akan ka nake yin kai ka. Wani juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo. Kamar soyayya na daura. Lamarar ƙauna kuma na gyara. Lafazi da ya daɗa na tara. So baya ƙura ki mini barka na da.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful da a daji sai kiwo. Wani jam juyo mana yar fillo.
A kai na ga ƙwariyar nono.
Rigani ma zan ji na bi ku da shanu niki.
Wani jam juyo mana yar fillo.
Fulful da akwai tallan nono.
Shanu na tatsa.
Fulful a daji sai kiwo.
Wani jan menene ɗin yaro?
A ke ƙwariyar ki masha nono.
Ni dai zanar ka bar na a daji nake. Wani jan juyo mana yar fillo.
Fulful akwai tallan nono.
Shanu na ta
Fulful a daji sai kiwo.
Jibrila.
Na'am Satu.
A duk lokacin da nake tare da kai, ina jin wani abu a cikin raina, ban sani ba ko kai kana jin irinsa.
Ai Satu, duk abin da kike ji a zuciyarki, ina da yaƙinin cewa ni ina jin abin da ya fi naki a zuciyata.
Ka san me nake ji kuwa?
Eh mana.
Da dai ka bari na gaya maka me nake ji, idan na gaya maka sai ka yanke hukuncinka.
To na bari, faɗi.
Ina ji a cikin raina cewa mutuwa ne kaɗai za ta iya raba ni daga.
Satu, mutuwa?
Ki daina kuka.
Mutuwa fa kika ce?
Eh mana, mutuwa.
Satu, mutuwa wata halitta ce daga Ubangiji wacce ba ta da ikon raba ni da ke, ba ta isa ba, ta yi tsararo.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shi ne, ina so ki san cewa ni da ke muna rayuwa ne da ruhi guda. A duk lokacin da ɗaya ya mutu, to zai janye ɗayan su tafi tare da shi. Satu, idan kika mutu kafin fitowar rana, zan bi ki bayan faɗuwarta. Idan na mutu bayan faɗuwar rana, za ki bi ni kafin fitowarta. Kai Satu, kafin ma fitowar alfijir. Yawwa. Muje. Satu, wai a ina kike kiwo ne kwanan nan ne?
Ina zuwa can ta wajen kwari.
Awo, hai sa ba mu hangen juna ke. Satu, ni kan ba, dama akwai maganan da nake so za mu yi da ke. To amma ban sani ba ko iyayenki sun shirya akan maganan abin.
Wace irin magana ne wannan?
Satu, iyayena sun fara yi min magana akan maganan aure. Sun ce bai kamata a ce kakar bana ya sauka ba tare da na yi ɗakin kaina ba. Me kika gani?
To me kake jira? Ba sai ka yi auren ba kawai?
Kina nufin cewa dai kin yarda, kin amince da abin ko?
Ya ka gani?
Satu kenan. Satu, ina so ki san cewa kina ƙara raya min ruhina ta hanyar ban ruwa da kike yi wa zuciyata. Amma Satu, anya za ki ɗore kuwa har zuwa bayan aurenmu?
Jibrila, ina mai tabbatar maka cewa idan har muka yi aure ni da kai, za ka samu farin ciki sosai fiye da wannan da kake ciki.
Hai, Allah na gode maka. Allah shi tabbatar mini da alkhairi.
Amin.
Ina kika bar sanun naki ne?
Suna ta shan suna kiwo.
Kin bar su kar kaɗo ya zo ya ɗauka miki guda fa.
Ba za su zo.
Kar ki bari rana ta faɗi miki kina hanya, kin ji ko?
To mama.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Shatu, a kula fa.
To ba.
A kula. Kin ji?
To ma yau take. Mama.
Ai na sha baki za su kari mane shiki ko?
Ai na san baka sho na sa.
Ai dai sai sa sai sai ko.
‘Yan mata, sannu. Na zo ne in tambaye ki sunanki.
Sunana Shatu.
Shatu, ya sunan abin nan da kike yi nema idan kin yi daƙile?
Sallah nake yi, kuma abin da nake yi ba sunan shi daƙile ba, sunan shi alwala.
Oho, alwala ko?
Eh.
To Shatu, menene amfanin yi da kike yi? Kuma menene dabarar yi a ciki, 'yan mata?
Ibada ce ga Allah Ubangiji na.
To Shatu, ko za ki iya ɗan bincina mun kaɗan daga ciki?
Baba, wannan ibada tana cike da ni'imomi da hikimomi masu tarin yawa. Me yin sallah a koda yaushe zai kasance yana cikin tsafta, sannan kuma zai kasance yana nisantar ƙazanta, sannan kuma yana motsa gabansa, wanda haka zai ba shi ingantaccen lafiyar jikinsa.
Bayan haka kuma sallah tana sanya nutsuwa a cikin zukata.
Amma bayanan nan naki suna da ban sha'awa. Shin za ki koya min sallah?
Idan za ka karɓi musulunci, me zai hana in koya maka?
Shatu? A aka kika marishe da yawa yau baki dawo wurin kiwo da wuri?
A yau na sha tambayoyi inna. Na sha tambayoyi, shi yasa kika ga mareshe yayi har rana ya faɗi ban dawo ba.
Tambayoyi? Wani irin tambayoyi kuma?
Akwai wani attajirin bamaguje a kusa da inda muke kai kiwo idan na fita kiwon shanu. Shi ne yake ta yi min tambayoyi akan falalan sallah da ya ga ina yi.
Kin ga ko Shatu, da ashe sanadiyar haka Allah zai sa ya karɓi musulunci. Kai Shatu, da kin samu lada ba kaɗan ba, da kin samu lada mai ɗimbin yawa.
Haka ne. Allah ya sa mu rabauta.
Amin.
Ah, Jibrila. A'a. Wai ba. Wai maganan yaro nan da ɗan gidan Malam Jodi. Kun yi maganan auren nan da shi kuwa?
Ai baba, mun fara magana.
A'a, kun fara yi ko kuwa kun yi? Don ba na son abin da zai jo ya a kashe ka cikin wannan auren. Bana ina son a yi auren nan.
A'a baba, ai babu wani matsala.
To.
A duk lokacin da muka shirya kawai turawa za mu yi gidansu.
To, dun ka gani ba na son abin da zai jo ya sa ka rasa wannan aure a cikin gidan nan.
Kai baba.
Ban son wani ya kashe ka.
Kai baba, ai ba na jin zan iya rasa auren Shatu a garin nan.
Amma dalle. A'a, Jibrila, kana shan maganin tari nan da na shashako maka kuwa?
Ina sha baba.
To, don Allah ka mai da hankali ka sha shi sosai. Ka ji ko?
To baba.
Ehe.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ehe. Ai. Na'am. A'a. Hanjo kana ya ku aku. Hanjo kana girki na?
Wallahi.
Wallahi sauri ka gama tuwo na, ina jin mugu a ciki.
To shi ke.
Satu, ni kan in tambaye ki ma. Wai shin kin yi maganan auren mu a cikin gidanku kuwa?
A'a, ban yi ba.
Me yasa? Yaushe kuma za ki yi? Don kin ga mutanen gidanmu so suke a yi kakar bana da zai faɗi, a yi bikin nan.
A gaskiya ina jin nauyi.
To yanzu yaya kike so a yi?
To ka je ka ce a aiko gidanmu mana.
To yanzu Satu, idan mahaifina ya je magana da babanki, wani irin gudunmawa za ki bayar?
Idan baffana ya tambaye ni, zan nuna masa cewa kai ne zaɓina.
Ta, na gode da irin wannan gudunmawa da za ki bani.
Ka ga musulunci an wajabta yin zakka ga masu dukiya. Hakan akwai hikima mai tarin yawa. Misali, kaga zakka yana ƙara yalwan arziki a cikin jama'a, sannan kuma yakan jefa ƙauna a cikin zukatan bil'adama. Musamman ma idan aka ce maka tsakanin talakawa da masu hannu da shuni. Sannan kuma yakan ƙarfafa tsaro a cikin zamantakewan yau da kullum.
Yanzu kamar ni zan iya yin zakka?
A'a, da dai ashe kai musulmi ne za ka iya yin zakka domin Allah ya wadashe ka da dukiya mai tarin yawa.
Waye i baki labarin ina da dukiya?
Kana da si mana.
A ina kika ji?
Kai dai ka gode wa Allah babba bisa ni'iman da ya yi maka. Idan ka gode misi sai ya ƙara maka da yawa.
Shin addininki ne i karantar da ke wannan ko kuwa ra'ayin kanki ne?
Wannan karantarwa addinina ne, sabida Allah yana cewa idan ka gode mini zan ƙara maka.
Lalle addinin nan naku akwai ban sha'awa a cikinsa.
Babba, maraice ya yi, lokacin tafiya ya yi.
Wai Satu, mai yasa yau kika daɗe a wurin kiwo baki dawo da wuri ba? Mai ya faru?
A ina shan ina hira da wani dattijon Bamaguje wanda yake so ya fahimci yadda addinin Musulunci yake.
Au, wato su maguzawan nan har yanzu ba su san menene addinin Musulunci ba ko?
Eh mana, ka san cewa wa'annan manya-manyan musulman namu, maimakon su dinga zuwa cikin ƙauyuka-ƙauyuka suna koyar da maguzawa yadda addinin Musulunci yake, sun fi son su je birni su dinga gina masallacai kala-kala.
Kin ga da sai za su riƙa ba da kayan masarufi da abubuwan da ake buƙata, to ai da ya fi. Hai, da ma kamata ya yi a sai suna gina makarantu ana koyar da ilimin shari'a, da abin ya fi kyau. Hai, da a sai na tara dukiya, da an sa kallo, aradu da kuɗi na zan sai aljanna.
Allah dai ya kai damo ga harawa. Ai shi yasa nake so Allah ya baka dukiya, don na san idan muka yi aure za mu taimaki addinin Musulunci sosai.
Shatu, soyayyan nan ta isa haka, a yanke ta haka, Shatu.
Shatu, kamata ya yi mu je ga fage don mu wasa jininmu.
Zo mu tafi.
Shatu.
A walija.
To Shatu, kullum kine min wannan magana, me kike nufi da wannan ne?
To ina nufin ina kwananka.
Oh.
Yau na kawo maka fura da kindirmo zan maka damu.
Na gode, Shatu.
Baba, me yake damunka?
Shatu, yanzu za ki iya auren dattijo kamata?
Gashi mun gama da.
Mecece amsar ki ne?
Ai babu aure tsakanin da kai, baba.
Ko mai isa?
Ai, a musulunci ba a yarda cewa mace musulma ta auri wanda ba musulmi ba. To ka ji yadda muka yi da su.
Tabɗija. Amma fa da zai yarda ya musulunta saboda kai, da kin rabauta, Satu.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai dai na san hakan ba zai samu ba.
Me yasa ka sai haka?
Saboda zai yi wuya ba ma guje irin wannan, wanda har girma ya kama shi, ya yarda ya shiga wani addini.
Haka ne.
Shatu, idan dai har kin amince za ki aure ni, to ni ko zan shiga addinin Musulunci. Shatu, ina ƙaunar ki, kuma zan bari in mance da rayuwata ta baya mutuƙar za ki karɓe ni.
Baba.
A'a, a'a, ki daina kira na baba. Ki kirawo ni da sunana, hakan zai fi bani ƙarfin gwiwa tsakanin ni da ke.
Bai kamata ashe ka shiga musulunci saboda ni ba. Kamata ashe ka shiga musulunci saboda girman Allah da tsoronsi.
Shatu, koyarwa addini da kyawawan ɗabi'u za su iya zama sila na karɓar imanin mutum, kamar yadda dangantaka ta da ke ta fara wanzuwa. Don haka ina roƙon ki, Shatu, ki bani dama in amfana da nagartar da take tare da ke.
Shi kenan. Amma kaɗan bani ɗan lokaci kaɗan, zan yi shawara a kansu. Ka ji yadda muka yi da su. Amma ina neman shawaranka ne don kar mu zo mu rasa imaninsu.
Kai, amma fa na yi mamaki da ya yarda zai mika wuya da wuri haka.
Wallahi ni ma na yi mamaki sosai.
To wai sin in tambaye ki, me sunan wannan bamaguzen naki ne?
Babba ake sha mishi ko mai gida? Na manta.
Babba da gaske?
Ka san su ne?
Kwarai kuwa. Hakika Babba babban jagora ne a yankin Maguzawa.
Kai jama'a. Jalbura uwa kai. Wallahi kai amma toshe ka, wallahi toshe ka nake.
To idan dai babba ne, hakika mutum ne mai kima da ɗumbin mabiya a tsakanin jama'ar maguzawan da ke yankinsu.
A gaskiya ina kwaɗayin hadisin manzon Allah nan alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya yi sanadiyan shiryar mutum ɗaya to ya fi a bashi jajayen raƙuna guda 100.
Sallallahu
To yanzu menene abin yi?
Ina ganin ki amsa masa cewa za ki aure shi.
A'a, ba zan iya jefa kaina a cikin wannan sarƙaƙiyan ba. Ni fa na shawarce ka ne kawai saboda ka gaya min yanda zan yi in ceto rayuwan shi ba tare da na miƙa wuyana ba.
Ina so ki san cewa idan wannan bawan Allah ya karɓi addinin musulunci, to haƙiƙa addini zai yi tasiri a gefen maguzawa. Ba wai a kansa kawai abun zai tsaya ba, duk wani mabiyinsa shi ma zai shigo addinin musulunci. Satu, na san abin da kike fargawa. Amma kamar yadda kike kwaɗayin albusir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa muminai, to kada ki ƙi miƙa wuya ko nuna karayarki. Ki amfani da abin da na baki shawara a kai.
Idan na amince zan aure shi, yaya kake tunanin dangantaka ta da kai zai kasance?
Zan baki wannan amsar a nan gaba.
Yaushe kenan?
Lokaci mafi dacewa. Satu, ki amince da ni. In Allah ya yarda ba zan baki kunya ba.
Gaske kike za ki aure ni? Da gaske kike za ki aure ni?
Insha Allahu zan aure ka in har ka yadda za ka karɓi addinin Musulunci.
Yehu! Yehu!
Rahai.
Malam.
Ni zan wuce don in samu jana'iza.
To.
Ai ki shirya ki taho don ai zaman makoki da ke ko?
Kaisho, kaisho. Kullum mutanen kirki ke karewa a wannan duniya.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ina zaure ne ko ina ciki? Me ya faru da kai ne babba?
Mai gari, wallahi sun shayar da ni guba ne. Tinya suka bani a cikin tsimi na sha.
An baka makari ne?
Mai gari, shaura ƙiris mutu. Sai wasu suka yi tunani daga cikin yaran gidan nan suka ce a bani makari.
Sannu, ka auna arziki babba.
Yallaɓai, duba can don ka tabbatar cewa da gayya aka shayar da shi guban. Don da muka kamo ƙadangaren muka ba shi ruwan ya sha, ji yanda ya kasance.
Lallai muna gewaye da makiya kenan. Waye ya kawo mishi tsimi? Waye ya ɗauki nauyin kashe babba?
Ranka da gashi nan.
Ba ni da masaniya a cikin wannan magana.
Ka gaya mana gaskiya dalilin da yasa kuke so kashe uban al'umma irin wannan. Idan kuma ba haka ba, yanzu nan zaka baƙunci lahira ta hanyar fuskantar azaba mai tsanani.
Ba ni da masaniya a cikin wannan magana.
Za ku faɗa ko ba za ku faɗa ba?
Ba ni da masaniya a ciki.
Ku sanya shi ya yi magana.
Ko 'yan butan kwa.
An gama, ranka ya daɗe.
Me yasa kuke son ku ga bayan mutumin kirki irin Babba?
Mai gari, muna da masaniyar cewa musulunci ya kafa a garin nan, to al'adarmu ta lalace kenan, kuma za mu kasance kaskantattu.
A'a, ba haka musulunci yake ba. Musulunci yana ci gaba da girmama waɗanda suke da girma a cikin al'umma, ko da kuwa an shi su da yaƙi ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karrama Abu Sufyan bayan sun shi Maka da yaƙi, ya karrama shi, ya ce duk wanda ya shiga cikin gidan Abu Sufyan ya tsira, duk da cewa Abu Sufyan shine shugaban kafiran Maka, amma ya mutunta shi saboda babba ne a cikin garin Maka.
Na gode da irin wannan amsar da kika ba su. Ko kuma abin da nake so da ku dogara, ku ɗauke su ku kai su can bayan gari ku gicciye su, saboda sun zama guba a cikin al'umma.
Baba, ya yafe mana.
Ko kuma
Kai, mun tuba, mun tuba, mun tuba.
Mai gari, ranka ya daɗe, waɗannan a yi musu ahuwa, ka yafe musu.
A'a, ba za mu taɓa zama tare da su ba saboda sun zama guba a cikin al'umma.
Ka yi haƙuri, ka musu afuwa. Idan har suna da hankali, idan ka yafe musu za su gyara halinsu. Idan har suna da hankali, ba za su sake yin irin haka ba.
Shikenan, amma da ka yau ba za su ƙara aiki a gidan babba ba ko wani babban mutum a garin nan.
Ku tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, yawa. Daga ina?
Daga garin amaryan babba nake.
Daga amaryan babba?
Daga garin su amaryan babba nake.
To, lafiya?
Eh, Aisha yanzu faɗa muku. Jibrin ɗan gidan Malam Jawo Allah ya masa rasuwa.
La ilaha.
Assalamu alaikum. Walajam jam ki daina kuka sai wata rana. Mun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan mu sai gobe na ga Allah.
Wani jam masoyi sai wata rana. Ba dan dole ba, ba sa ne je ba, na yi sadaukarwa saboda Allah.
Sabo shi ake wa kuka, shi lokaci bai san hakan ba. Addini na zan tallafawa ba dan.
Ina mai gidan?
Ai ya fita.
Ayya. To sannun mu fa.
Yawwa.
Allah dai ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Allah sa ya huta, Allah ya masa rahama.
Amin.
Dole ba ba sa ne je ba, na yi sadaukarwa saboda Allah.
Amin, amin.
Satu, na sa gaya miki cewa ni da ke muna rayuwa ne da ruhi guda. Duk lokacin da ɗaya ya mutu, to tilas ɗayan ya bi shi. Wannan shine ake nufi da rabin rai. Domin ba a rayuwa da rabin rai, sai dai gudan rai. Don haka, ki guji ranar da zan mutu in barki a doron duniya. Kamar yadda ni ma nake neman tsari da ranar da za ki tafi, ki bar ni. Dan na san cewa tilas ɗaya sai ya bi ɗaya barzahu.
Ba na shin zan ƙara daɗewa nan gaba a duniya.
Wani jam jam ki daina kuka sai wata rana.
Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ya da ku sai gobe na ga Allah.
Sadaukarwa saboda Allah.
Walijan jibbajan rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah. Sabo shi ake kuka, shi lokaci bai san hakan ba. Soyayya ne sallamawa saboda Allah ba dan mutum ba. Addini na zan tallafawa ba da sarauta ko dukiya ba. Dalilan rabuwa da dama, mu za mu bar juna saboda rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah.
Ina san ba wani dalili da zai raba in ba hakan ba. Gashi dai mun saba da juna, ashe mijinki ba ni ba ne ba. Rana da zafi, inuwa da kuna, ina zan je, ina na duba. Wacce nake so yau za na barta, na yi sadaukarwa saboda Allah.
Walijan jibbajan rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah. Zani gidan zama na aure, mijin da bako ne gurina. Da ni da shi ba sabo tsakani ba. Kamar dalila taimaka so tsakani da Allah. Walijan jibbajan rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah.
Ke da ki je ki zauna da lafiya, damuwar ki ba za na so ba. Kuma idan kai saboda Allah, ba za ya barka da bakin ciki ba. Ke da ki je ki zaman ibada, da ni da ke duka ma ci riba. Tausayi kike sa ni kuka, idaniyar ki idan na kalla.
Walijan jibbajan rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah. Lamari ya zo da sauyi, zabi na Allah ba na mutum ba. Dama haka ka tsara, kadara ba ma tsallake ba.
Mun yarda da zaɓin Allah, ba za mu ce masa ba mu so ba.
Jibbajan sai wata rana, idaniya tana ta zubar kwalla.
Walijan jubbujan, ki daina kuka sai wata rana. Na amince a zuciyata, mun yi sadaukarwa saboda Allah.
Walijan jibbajan farin masoyi sai wata rana. Wadan dole ba ba za na je ba, na yi sadaukarwa saboda Allah. Walijan jibbajan rabuwar masoya sai wata rana. Kun yi sadaukarwa saboda Allah, ladan ku sai gobe na ga Allah.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.